Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan gudun hijira kashi na 5. Can sai ga Sajida ta dawo gaba ɗaya a jigace, ƙafafun ta busu-busu. Hawaye kuwa kamar a yanzu suka fara zubowa, kasancewa duk yawon da ta yi ba abin da ta samu, kuma gashi lokacin har rana ta fara yin sanyi. Ganin yaranta tare da wani hankalin ta ya tashi, ta ƙara saurin a guje. Daga zuwanta ta ce, waye wannan kuma maman ne? Wani bawan Allah ne umma. Ta kwashe labarinsa ta gaya mata. Bayan ta ajiye zuciya suka gaisa, sai nuna musu tashi su ƙarasa masaukinsu. Suka ɗunguma gaba ɗaya zuwa masaukin, inda su duka ba abin da suka saka a cikunan sai rurin yunwa suke. Tun daga nesa zaka fara jiyo sauti da wasannin yara ƙanana, inda hayaƙi ke ƙoƙarin tashi zuwa sararin samaniya. Filin wurin an gyara shi sosai, duk da cewa kewaye da shi ciyayi ne da itace. Tsakiya a share yake kuma tsaftace. Manyan mata ne ke ƙoƙarin gyara wuta domin gasa abin da aka kamo ko dafa abin da aka samu na abinci. Inda yara ƙanana maza da mata ke ta zagaye filin a guje da wasanni kala-kala. Duk da Amisha na ɗauke da yunwa kuma ga masifaffiyar gajiya, sai da ta murmusa alamun ta ji daɗin zuwa wannan wurin. Ganin isowar su gaba ɗaya jama'a wurin suka yi cincirindo suka nufo su da sannu da zuwa, inda wata tsohuwa ta gabata ta ja hannun Sajida suka wuce ta kai ta wani ɗaki da aka zagaye da itace, sai ciyayi da aka rufe itacen da su, ta yadda za su ba da kariya daga dukan rana ko saukar ruwan sama. A cikin ɗakin ko babu komai face faƙo, alamun a ƙasa ake kwanciya. A ranta tana kwatanta rayuwarta ta gida da wannan ɗakin, sai ta murmushi ta ƙara godiya ga Ubangiji. Ta ce a ranta, tabbas duk halin da mutum yake ciki, idan ya kasa ya godiya ga Ubangiji ya yi butulci. Sai ta fito domin ta janyo yaranta, can ta hango su a zaune cikin yara suna cin abinci. Ita ko sai ga tsohuwa ta kawo mata nata abincin, ta koma cikin ɗakin domin ta ci nata. Da ta kammala ta fito aka bata ruwa ta sha, sai ta hango za su tafi ɗibo ruwa. Buɗe bakinta ta ce, dama da ruwa ne a nan kusa da mu? Tsohuwar ta kalle ta ta ce, akwai ruwa amma ba kusa ba. Ko za ki bi waɗancan ne? Eh sosai, domin muna da buƙatar da ruwan gaskiya. Ta kira yaranta suka bi waɗanda za su tafi ɗiban ruwan a rafi. Mata uku ne a gaban su kowace riƙe da abin ɗiban ruwa. Sai ita da ta sako yaranta a gaba tsakaninta da matan uku. Sai tafiya suke matan na fira, inda ita kuwa hankalinta gaba ɗaya baya nan. A ranta tana cewa, dama mutane za su iya rayuwa a ƙungurmin jeji haka? Tabbas na yadda duk bakin da Ubangiji ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Haka suka ci gaba da tafiya har suka ƙara rafin bayan sun ɗauki lokaci suna tafiya. Wuri ne da ya ƙayatu sosai da ruwa da ke gudana a guje. Sai 'yan duwatsu da ke kafa daga cikin ruwan, waɗanda mutum zai iya takawa domin ya zauna ya wasa da ruwan ko ya ɗiba. Ba wasu ciyayi a kusa da ruwan, kasancewa a bakin kogin yashi ne mai ɗimbin yawa, wanda shuka ba za ta iya rayuwa a kai ba. Kuma abin kada jejin Maiduguri mai masifar zafin rana. Ta koma daga gefe ita da yaranta domin su wanke jikinsu, kasancewa sun jima ba su saka wa jikinsu ruwa ba. Inda sauran matan ke ƙoƙarin ɗiban ruwan da za su koma da shi domin amfanin jama'a. Suka kammala ɗiban ruwan, sai suka jira su domin su ƙarasa wanke jikinsu. Da suka kammala suka ɗunguma su duka zuwa masaukinsu. Inda suke tafiya suna fira da ƙoƙarin kwatanta rayukansu na gida da na nan wurin. Bayan sun ajiye ruwan, mutane suka shiga shirin yin sallah. Kasancewar lokacin rana saura ƙiris ta faɗi. Da suka kammala sallah gaba ɗayan suka taru, maza a gefe ɗaya mata a gefe ɗaya. Aka gabatar musu da wani ƙaton akushi cike da abinci, gasassun zomaye da naman kaji daban, kowa ya zagaye akushin suka fara ci. Sai ci ake ana fira. Mazan da ba za su haura uku ba, sai matan da suke su bakwai har gami da tsohuwa. Yara ko su tara haɗi da su Amisha, su ne ba su kammala cin abincin ba sai da lokacin isha ya gabato. Su ne ba su kammala cin abincin ba sai da lokacin isha ya gabato. Aka tare gaba ɗaya wuri ɗaya, dattijo ya ja su sallah. Da suka idar kamar kullum, ya gabata ya ja hankalinsu, ya kuma yi musu nasiha da rarrasa zukatansu akan ibtila'in da suke ciki. Bayan ya kammala suka tare su duka a gaban wutar da aka hura domin yin hira. Bangaren maza daban, inda yara suke cakushe tare da mata, sai fira ake yi tsakanin juna. Can sai tsoho ya gabata, ya ce yana da kyau idan da wani a cikin ku da yake da wani labari da zai faɗakar da mu, ya gabata ya bayar. Amma kafin mutum ya bayar da labarin da yake tafi da shi, ba shakka ya gabatar mana da kansa ko da kuwa mun san shi. Lura da a tattare da mu akwai baƙi. Nan take kowa ya na'am da wannan shawarar. Nan wani daga taron ya miƙe tsaye, shekarunsa ba za su haura 40 ba. Duk da gemunsa yana ɗauke da farfara, gashin kansa ya yawaita kuma gashi a hautsi ne. Fari ne a jiki, amma farin ya gauraye da tsawon lokacin rashin ganin ruwan wanka. Har fatar jikinsa ta rana ta fara baƙi. Gajere ne ba shi da kauri sosai, amma muryarsa tana da nauyi. Sai ya fito gabansu. Sunana Sha'ibu, an haife ni a garin Maiduguri. A nan na girma, daga karatuna tun daga primary secondary a nan nai. Haka ni ma'aikacin gwamnati ne inda nake aiki a Nitel. Ina da yara biyu da mata ɗaya. Wata rana ce da ba zan taɓa mantawa ba. Na je ɗauko yarana daga makarantar da suke karatu. Yaran sun fito har sun fara murmushi da murna sun hango mahaifinsu ya zo makaranta ɗaukar su kamar kullum. Kawai sai sauti da ƙarar bindiga suka fara tashi. Gaba ɗaya mu da ke wurin muka ruɗe, muka rasa sanin ina ne wannan sautukan ke fitowa. Ko da hankali na ya dawo, kawai hango ƙaramin ɗana ne mayaƙan Boko Haram sun ɗauke shi tare da wasu yara, sai kuka yake na kiran sunana. Ni ko ba abin da zan masa sai kuka nake yi. Suka ci gaba da yin harbi ta gefen mutane sai zubewa suke a mace. Ganin haka makaranta a nakare muka fara gudu, su ko suka biyo mu da mashinan su. Mu ne ba mu tsaya ba sai da muka tabbatar mun bace musu a cikin latsitsen jeji. Kwana da kwanaki muna yawo a cikin jeji, mu haɗu da wannan bala'in yau gobe mu haɗu da waccan masifar. Duk waɗanda nake tare da su su huɗu duka suka mutu, ni kaɗai na rayu zuwa wannan ranar, har zuwa lokacin da Ubangiji ya haɗa da wannan dattijo mai nagarta, ya nuna mafaraucin da ya kawo su Sajida. Gaba ɗaya mutanen da ke wurin suka yi tsit kamar waɗanda aka ɗora wuƙa a wuya. Saura ka ba mu labarin da zai amfane mu, kamar yadda aka sanar cewa duk wanda ya gabatar da kansa ya kuma ba mu labari ko kaɗan ne.
Nan suka ci gaba da gabatar da kan suna ba wa juna labarai na nishaɗi da faɗakarwa har lokacin bacci kowa ya tashi na kuma kwanciyarsa. Shiga sai bukar da aka nuna mata tun zuwansa a matsayin inda za su zauna, ta fara duban inda za su kwanta. Ko da alama babu tabarma ko abin da za su shimfiɗa domin ɗora bayansu. Ta fara kawar da ciyayi da dattin da suka baibaye bukkar, kana ta cire hijabin da ke wuyan ta shimfiɗa ta kwantar da Amisha, sai ta yi wa Bilkisu ishara da ta je ta kwanta. Tsaye kawai ta tana kallon mahaifiyarta, har ta samu ricin laɓin bukan ta jingina bayanta. Ta miƙe ƙafafunta duka biyun tana kallon inda ta shimfiɗe yaranta. Ganin har yanzu Bilkisu a tsaye take sa ta tada baki ta ce, "Me yake ya tsaye? Ba kya jin bacci ne?" "Ina jin bacci amma ai bayan da zan yi bacci na baki a zaune. Kina wahala da mu sosai. Ga mun zo tsakiyar jeji inda nake tunanin ba za mu iya kuɓuta ba. Bari ki ci gajiyar wannan wahala da ɗawainiya da kika sha da mu." Murmushi kawai ta saka ta ce, "Haba mamanni, kin manta Ubangiji da kansa ya faɗa cewa inna ma'al usri yusra? Ai babu wani tsanani face ya tana da sauƙi a ƙarshen sa. Bature ma yana faɗa there is always a light at the end of the tunnel. Kada ki biyo huɗubar shedan. Kar ki tunanin wai a wannan jejin rayuwar mu za ta ƙare. Ina shinshino zaki zama wata abu gobe wacce ƙasa gaba ɗaya za ta yi alfahari da ita." Ta yi murmushi. Inna kenan. Ni fa ba yarinya bace yanzu. Har gobe ki yarinya ce. Akwai abubuwan da ba za ki iya hangowa ba yadda ni nake hangen su. Je ki kwanta. Ba na jin bacci. Nan suka ci gaba da hira har bacci ya share su. Can zuwa 3 dare Sajida ta tashi domin yin nafila kamar yadda ta saba a gida. Can zuwa 3 dare Sajida ta tashi domin yin nafila kamar yadda ta saba yi a gida. Ta fito wajen bukar, ba abin da ke shawagi a kunnuwanta sai kuka da sautuka na tsuntsaye da kuma ƙwari waɗanda wasu suna cikin ramukansu. Fitowar ta nufi randuna inda ake ajiyar ruwa, ta surmuɗa ta ɗebo ruwa ta koma can wurin da suka yi fira ta fara alwala bayan ta ɗan kewaya. Da kammala alwalarta, juyar da za ta yi sai ta hango dattijan mafaraucin nan tsaye yana kallonta. Da alama tun fitowarta daga bukka yake tsaye a wurin. Ba tare ta ce da shi kuma ba ta nufi bukkar da suke ita da yaranta, ta fara sallah. Ta yi nisa cikin sallah sai Bilkisu ta farka. Ita ma kamar yadda take yi kullum a gida ta tashi ta nufi waje. Ta yi alwala ta zo ta fara ta sallar. A haka lokacin sallar asuba yayi, sun fahimci haka ne da suka fara jiyo kiran farko na asalatu. Da aka kammala sallah cikin jami'i, wani ya gabata ya nasiha ya wa'azantar, ya kuma ja hankulan mutane kan cewa ita fa kaddara takan zo ne yadda Ubangiji ya tsara, kuma wajibi ne kowa ya yi imani da ita, ya kuma karɓi dukkan abin da Ubangiji ya zo masa da shi ƙarƙashin ta. A haka har rana ta fara fitowa. Daidai lokacin su kuwa mata tuni sun fara shirin abin da za a karya da shi bayan sun wanke tukwane. Yara ku suka nufi jeji suka samu ice aka hura wuta aka ɗora tukwane. Na maza daban na mata daban. A haka aka ci sai raha da ba'a ake da juna gwanin sha'awa. Haka matan suka taru wuri ɗaya suka wanke akusan da suka ci abincin da su. Inda yara suka shiga gyaran wuri, su kuma mazan suka fara gyaran wurin da ake zaman fira. Can zuwa wani lokaci sai suka taru gaba ɗaya inda ake firar. Wani saurayi ya gabata ya fara koyar da su karatu bayan ya kammala karantar da su tauhidi. Wani saurayi ya gabata ya fara koyar da su karatu. Bayan ya kammala karantar da su tauhidi suka shiga fi'o da hadisi. Da aka kammala kowa ya kama gabansa, inda mafarauci ya shiga jeji domin nemo musu abin da za su ci. Su ma wasu daga mazajen suka bazama cikin jeji neman abinci, yara kuwa suka shiga jeji ɗebo ice, inda mata suka yi rafi domin ɗebo ruwa. Sai tafiya suke suna fira kamar waɗanda babu damuwa a tare da su. Har suka ƙara rafin suka ɗibi ruwa suka juya domin komawa masaukinsu. Suna cikin tafiya suka jiyo motsi a gefen hanya. Da farko ba su kula ba saboda ganin jeji ne ba mamaki a ji motsi a cikin sarƙoƙin ciyawa. Amma jin motsin yayi yawa sai Sajida ta gabata domin ta shaida menene. Inda sauran matan suka tsaya cirko-cirko suna kallon me zai faru kuma menene ke motsi haka. Ai ko isa ta wurin bata san lokacin da ta ce maciji ne ba. Jin haka matan suka farfita suka ranta a nakare. Wasu da ke ɗauke da ruwan suka wurgar da abin ɗiban ruwa, wasu kuwa suka fara gudu da ruwan a kansu. Gaba ɗaya jikinsu ya jiƙe sharkaf da ruwa, wasu suka nufi hanyar masaukinsu, wasu kuwa suka arta a jeji ba tare da sanin inda za su nufa ba. Sajida tana daga cikin waɗanda suka nufi hanyar masaukinsu. Amisha ko ita da Bilkisu suka bi yaran da suka tafi ɗebo itace. Idan suka ɗiba a nan sai su je can su ɗiba. Har kowa ya tara adadin da yake tunanin zai iya ɗauka. Aka nemo ɓawon kalgo da wasu ciyayi kamar su yawa ɗore gijin kurciya, aka raɓanya sai suka ɗaure itacen da su. Waɗanda ba za su iya ɗauka da kansu ba aka ɗora musu, inda sauran suka ɗauka aka nufo masauki. Sa Amisha ko ‘yan rakiya kawai suka koma, saboda ba su da ƙwarin ɗaukar itace, sai fira suke irin ta yara har suka dawo masauki. Mafarauta kuwa waɗanda suka bazama sun samu damar kamo zabbi na jeji, wasu kuma su kamo fakara da dai sauran tsuntsaye da dabbobi kamar su zomo da damu. Shi ko dattijo da yake shi kaɗai yake tashi farautar, haka ya nutsa cikin jejin yana neman babbar dabbar da zai kawo. Ai ko bai dawo ba har sai da ya kamo barewa, jikinta gwanin sha'awa. A gigice suka ƙaraso masauki sai haki suke yi, sai bayan hankalinsu ya kwanta ne suka fahimci biyu daga cikinsu ba su dawo ba. Ganin haka hankalinsu ya sake tashi, inda wasu suka ce a ba su lokaci idan ba su dawo ba sai a shiga daji neman su. Kuna fa sanar da mu matan masaukin nan ba inda muka sani sai rafi. Ba na tunanin za mu iya samu su ko mun fita gaskiya. Zai fi mu jira mazajen su dawo sai mu yi musu bayani, wataƙila za su iya gano su. Amma idan muka ce za mu tafi to za a yi bibabi kenan ko a yi haihuwar guzuma. Suka haɗa baki gaba ɗaya tabbas zancen ki haka yake. Ba da jimawa da dawowarsu ba sai ga yara sun dawo suka sauke itacen da suka ɗauko. Bilkisu da Amisha suka nufi wurin mahaifiyarsu. Ganin ba walwala a tare da su, Bilkisu ke tambayar me ke faruwa, inda Sajida ta kwashe duk abin da yake faruwa ta gaya mata. Nan ta saki baki ta ce, "Shi ne kuke nan zaune babu wacce ta shiga daji neman su? Idan fa muka bari abin nan ya tsawo to rasa su zami. Kun ko ga yadda wannan jejin yake ɗauke da haɗarurruka." Kallon ta kawai Sajida ta yi, da farko bata so ta bata amsa ba, amma sai ta ce, "Na iya ƙoƙarin na mu tafi amma na fahimci tsoron jejin suke yi. Ki taso mu je mamanni, na san ke kina da zuciyar tausayi." Suka tashi ita da yarta, ta ce da sauran za mu shiga neman ƴan uwanmu.
Idan da wacce za ta zo sai ta biyo mu mu tafi. Shiru ba wacce ta tanka, haka suka nutsa cikin dajin. Can zuwa tsakiyar rana mazajen suka fara dawowa, aka kwashe abin da ya faru aka gaya musu. Cikin nuna damuwa suka nufi hanyar da aka nuna musu, cewa daga nan ne suka bazama cikin jejin. Fara bin hanyar da suka yi sai suka hango Sajida tafi da matan duka biyu tare da Bilkisu. Sauran matan cikin murna suka sheko suka tarye su, suka jawo hannayen suka zauna da su, sai tambayar suke me ya faru da su. Sajida ta ce ita kawai ta gansu ne zaune a gindin wani ice suna zabga kuka. Su ko sai suka shiga bayar da labarin abin da ya faru da su. Ɗaya ta ce, da muka fara gudu muka rasa inda za mu nufa, ni da ke ɗauke da ruwa ban san ta yaya da ruwan da ke ɗauke a kaina ba, sai gudu nake ina waigen baya. Inda motsin ciyawa da nake takawa yake ƙara razana ni, har nake tunanin ƙila macijin ne kusa da ƙafafuwana. Sai gudu nake ina ƙara tsalle gudun kar ya harbe ni. Ina gudu ina kuwa, kwatsam sai na gwara da itace na faɗi. Na tashi ba shiri a kiɗime, na kalli gabas da yamma, kudu da arewa, ba mutane ba alamar su, ba hanya ba alamar ta. Ban san inda zan dosa ba, kawai sai na ji an dafa ni ta baya na rafka ihu. Wai da zan yi sai kawai na ga wannan baiwa Allah. Da yake na san fuskar ta sai hankali na ya dan kwanta. Duk da na san da kyar mu iya mayar da kawunan mu gida. Ɗaya ita ma ta soma. Tun lokacin da muka yanke da ayari nake bayan ta ina ta tsaya ta tsaya, amma ina kamar ana saka wa doki linzami sai ƙara gudu take. Gana haka sai na fahimci ta ruɗe ne sosai. Sai na cigaba da bin bayanta har zuwa lokacin da na tarar da ita a tsaye tana ta waige-waige. Na dafa kafaɗarta. Ni ma sai lokacin da nutsu na kalli jejin da kyau. Na tabbatar ba ita ba, har ni da na biyo ta na tafka kuskure. Don ba za mu iya mayar da kawunan mu masauki ba. Sai aka cigaba da taya su murna da fatan alkhairi. Nan maza suka ɗauki abin ɗiban ruwa suka nufi rafi domin ɗebo ruwa. Da suka dawo suka ba wa matan ruwan, su kuma suka shiga aikin dafa naman da aka samu daga farauta. Zuwa maraice dattijo ya dawo, aka shiga gyaran barewa, ya zuwa dare aka kammala aka haɗa abinci kamar kullum, aka zauna aka ci aka sha. Nan suka taɓa labari kamar jiya, kafin daga nan kowa ya nemi makwancinsa ya kwanta. Can tsakiyar dare iska ta fara kaɗawa, a hankali iska sai ƙara ƙarfi take yi, wanda sanyinta da yanayin ta kan mantar da mutum duk yanayin damuwar da yake ciki. Kwatsam sai iskar ta fara kaɗawa da ƙarfi ɗauke da sauti mai firgitarwa, kuma ga ƙura da ke biyo cikinta, wacce ta haɗu da ciyayi da ba su da ƙarfi da ledoji. Ƙarar kaɗawa manyan itace kaɗai kake iya jiyowa, sai kuma bugawar iskar da sai ƙara ƙarfi iskar take yi, wanda ƙarfin nata yi sanadiyar farkawar da yawa daga cikin mazauna bukkokin. Musamman kasancewa wasu bukkokin sun fara girgizawa suna neman tumɓukewa. Sai dai tana kallon ikon Allah inda a gaban idanuwanta bukka ke tarwatsewa, sai dai kawai kaga mutane a kwance. Kariyar da suke alfahari da ita ta bukka iska ta tafi da ita. Bata san lokacin da hawaye suka fara gangarwa daga baka fuskar ta wacce take da faɗi ba. Ta tada kanta ta ga kusan buka uku duk sun tarwatse. Sai ta shiga tasu buka cikin sauri ta tada yaranta. Ta fito da su ta rungume sai kuka suke yi. Inda Bilkisu ta kasa furta komai, ita kuwa Amishi sai zabga ihu da kuka take yi. Suna haka sai ruwa ya fara sauka da ƙarfinsa. Gana haka hankalinta ya tashi ta ƙara ƙanƙame yaranta a jiki. Sai ji take ina ma tana da ikon da za ta mayar da su cikinta, ta yadda ba za su cutu da wannan ruwa ba. Ga sa tsakiyar daji ba malafa ba wurin buya, kasancewa ko buka ɗaya ba ba tsaye, gaba ɗaya bukokin sun faɗi. Can a gefe ko sauran jama'a ne da yara da cikinsu sun fara rawar sanyi, tare da kukan neman agaji, inda iyayensu hankalinsu yake a tashe, musamman mata da suka gaba mafita. Mazan ne suka dage wurin ganin sun nemo inda za a samu kariya ko yaya ne ta hanyar ƙoƙarin tada wasu daga cikin bukkokin da suka faɗi. Amma ina abin ya ci tara domin iska ta ita ba su kafa bukkokin. Dole suka haƙura suka tsaitsaya wuri ɗaya, iska ta dinga dukansa a tsakiyar ruwa mai sauka da masifar ƙarfi. Amisha sai cira take kamar wacce ranta zai fita, ga ruwa sai ƙara ƙarfi yake yi. Iska kuma ta ƙi talafa kamar wadda ake ƙarawa ƙarfi. Wasu daga cikin manyan itatuwan da ke zagaye da wurin, tuni dai suka fara karyewa suna faɗowa ƙasa, lamarin da ya ƙara tayar da hankulan mutanen wurin kenan. Sajida dai haka ta ƙara rungume yaranta tana faman zuba kuka ganin halin da yaran take ciki. Bilkisu kuwa abu biyu ne a ranta, tana tausayawa mahaifiyarta, gani yadda mahaifiyarta ke ƙoƙari wanda ta tabbata har rayuwarta za ta iya badawa domin ta ceci rayukansu. Sannan tana tausayawa kanwata da ta san ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba. Ta ƙara rungume mahaifiyarta ta fashe da kuka, wanda ƙarar saukar ruwa da iska suka hana a jiyo muryarta. Can aka yi wata walƙiya mai haske har sai da ta gajiri, sai wata tsawa ta biyo bayanta wacce ta haddasa tarwatsewa kusan dukkan ilahir mutanen da suka taru a wurin. Gaba ɗaya sai da kowa ya ruɗe, suka ɗauka ko arada ce ta sauka a kawunansu. Wasu sa sun fara hanyar jeji neman tsira, wasu kuwa suka saki fitsari a wandunansu. Sajida ta ƙara riƙe yaron ta cikin gigita. Gaba ɗaya hankalinta a tashi, bata san lokacin da ta ce, "Ubangiji kana kallon halin da muke ciki, ka agaza ka fidda mu daga wannan masifar." Ruwan haka ya ci gaba da sauka ba tsaiko har gari ya waye. Da safe duk inda ka duba in dai wurin yana da rami ko kaɗan ne, to ya cika da ruwa. Ba inda za ka iya takubi ba tare ka sa ƙafarka a cikin ruwa ba. Wasu wuraren ma ruwan haƙoƙi yake kawo mutum. Ganin yadda wurin ya koma ta yadda zai wuya su iya zama a wurin, sai suka fara tafiya domin neman wani wuri da za su sauka kuma. Bayan sun ɗauki wani lokaci suna shawara a tsakaninsu. Sai a lokacin suka lura da cewa wata yarinya ƙanƙanuwa ta rasa rayuwarta a sanadiyar wannan hadari da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana zuban ruwa. Aka yi sauri aka kawar da ita kamar da musulunci ya tanadar, suka nausa cikin jeji domin neman inda za su yada zango. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Ba zan gaji da bayyana abin alkhairin da ‘yan tsakar gida kuke yi min ba, don ban da hanyar biyan da ya wuce na yi addu'a ko kuma na faɗa kuma ku taya da yi inda suke wannan abin alkhairi addu'a. A jiya wata ‘yar uwa ‘yar tsakar gida mai suna Zainab Idris ta aiko min da ₦10,000 ba don kuma ba sai kawai don jin daɗin labarin da kasa ba kasawa ba. Ta aiko min ta ce a siya wa yara alewa. Na gode ƙwarai Zainab, Allah ya saka da alkhairi ya ba ƙauna. Ku taya ni mata godiya.
Baya ga haka, wannan bawan Allah da nake kira da baban tsakar gida ya ƙara yin wani abin alkhairin da ya cancanci jinjina da godiya. Domin ba mu da bakin yi masa godiyan ma sai dai fatan alkhairi da addu'a ta gari. Bayan ya saurari sakonnin da aka karanta na 'yan tsakar gida bayan kammala labarin Na Kasa Ba Kasawa Ba. Gani yadda 'yan tsakar gida ke nuna jin daɗin su da yabawa da wannan labari, ya yanke shawarar wannan karan 'yan tsakar gida ne za su yi kwafin wannan littafi da aka karanta. Ya wakilce ni da ni da 'yan tsakar gida wajen sayan wannan kwafin littafi. Inda ya aiko da ₦50,000 domin a sayi kwafin wannan littafi, wanda kuma tun na aikawa da marubuciyar. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi ya ba ƙauna. Ba iya nan ya tsaya ba, sai da ya aiko da ₦10,000 domin da bawa mahaifiyata, domin kamar yadda ya gaya min yana buƙatar addu'a daga bakin kowace uwa. Wanda da wannan nake cewa duk wata 'yar tsakar gida da ta kasance uwa, dan alfarma watan azumin da za mu shiga, su roƙa wannan bawan Allah biyan buƙatunsa duka na alkhairi. Da fatan dukan mu Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Amin summa amin. Baya ga haka ya nuna buƙatarsa na idan da yiwuwa marubuci ta ƙara ba mu wani daga cikin littattafanta domin mu karanta bayan sallah a wannan gida. Da fatan Allah sa za ta amsa wannan roƙo namu. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi ya baka ya kuma raya iyali, ya saka masa da mafificin alkhairi. Kuma 'yan tsakar gida ina matuƙar godiya bisa ga yadda kuka nuna soyayya ku ga wannan labari da ma dukkan shirye-shiryen da muke kawo a tashoshinmu na tsakar gida. Allah ya saka da alkhairi ya ba mu tare. Baya ga haka ina mai ƙara baku haƙuri na rashin zuwan labari jiya. Sakamakon hidima da ta sha kaina domin ko biki muke na yayana wanda ni nake bin sa. Gobe da yadda Allah za a ɗaura aurensa a garin Daura. Muna neman addu'a ku da sa albarka a cikin auren. Wanda ba lalle ba ne ba ma gobe labarin ya iya zuwa. Dan haka mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na shida. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.